Wanda asali khawarij ne aka san su da shi a matsayin jarumta da shija'a, sai ya zama jarumi shine wanda zai ke irin maganan khawarij, matsolaci kuma shine wanda zai ke magana irin ta Ahlus sunna wal jama'a. In ba dan Allah madaukakin sarki ya kayyade waɗanda za su ke bayyana irin waɗannan abubuwan al'umma ba, da al'umma ta rinta. Amma alhamdulillah sai ya zama kowace ƙasa daga cikin ƙasar musulmai sai ka samu Allah subhanahu wataala ya ajiye mata wadda zai zo ya bayyana mata hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da hanyar da ta saba hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan kuma yana daga cikin rahmar Allah kamar da muka faɗa ga bayin Allah subhanahu wataala. An fahimci wannan? To wannan shi yasa malamai ko kuma malamai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayanai da yawa akan khawarij, sannan kuma wannan shi yasa malamai har kullum suke magana akan khawarij. Kamar yadda a wannan zamanin za ga yawancin maganar da malamai suke akan khawarij ne. Saboda me? Saboda a wannan zamanin babu abin da yake cutar da addinin musulunci kamar aqidar khawarij. A ƙarƙashin haka kenan bai kamata idan wani ya zo yana irin aikin su shi bai sani ba, idan kai da ka san irin aikin su ne in ka zo ka bayyana bai kamata kuma ya zama ana kallon ka a matsayin wanda kai laifi ba. Amma saboda in taka sal'am sai ya zama wanda zai ga irin wannan yayi magana shi ake siffantawa da siffofi da ba su dace ba, a ce masa marar kunya, a ce masa yana zagin mutane, babu irin shafin da ba a yi irin wannan. Kuma wannan shine abin da aka saba faɗa, dole in za ka faɗi gaskiya dama sai an samu irin wannan abubuwa. Saboda haka dole ne mutumin da ya san wani abu na kuskure zai bayani akai. In ba haka ba to sai ya zama al'umma ta shiga cikin bala'i da halaka da gudumawar mutum kuma. Sai sa za mu muka duba za mu ga babu wani littafi daga cikin littafi na sunna face an kawo magana akan khawarij. Ka je ka bincika dukka littattafan mu.